Wai har yanzu yadda kake amfani da wayarka haka kake amfani da shi yanzu? To gaskiya an baka san wani abu na artificial intelligence ba, to gaskiya an baka a baya. Don haka zo na nuna maka wasu guda uku wanda na tabbata da za su burge ka kuma za su taimake ka a rayuwarka na yau da kullum. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka a yau a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan yi duba ne na yanayin da duniya ta shiga ciki. Duk inda ka shiga za ka ji ana AI, artificial intelligence, wannan sun ƙirƙiro wannan, wancan sun ƙirƙiro kaza. Ban ce su suka fi ba, amma na tabbata da za su burge duk wanda suke kallon wannan bidiyon. Sai dai kafin mu shiga cikin wannan bidiyon na, in baka danna mana alamar subscribe ba, kai ƙasa ka danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku yi share domin sauran 'yan uwa da yawa su amfana. Website ɗinmu na farko shine stockimg.ai, wanda na tabbata da in kana harkan hoto ko kuma kana so a ƙirƙira maka wani hoto, wannan website ɗin naka ne, domin zai taimaka maka wurin ƙirƙiran hoto ko kuma kana so a maka design ɗin wani hoto. Misali, ni yanzu kun ga na sa hoton kare a wuri mai duhu, kun gani na rubuta mishi ya min generating ɗin hoto a wuri mai duhu. Yawwa, sai website ɗinmu na biyu shine Magic Eraser. Magic Eraser, wato wannan website ɗin zai taimaka maka wurin cire background. Kun gani kamar yanzu yadda ya cire background ɗin motar nan cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To haka zai cire maka background ɗinka na kowane irin abu. Ko ɗaki ne haka kana so ka cire wani hoto haka ko cikin hotonka, ya danganta da irin abin da kake so ka cire. Website ɗinmu na uku kuma shine ChatGPT. ChatGPT, wato wannan website ɗin zai taimaka maka wurin haɗa rubutu. Misali, kana so ka ƙirƙira wani rubutu ko kuma wani project ko kuma wani assignment, ya danganta dai. Misali, ni yanzu bari in sa mashi "What is computer?" Kun gani na sa mashi "What is computer?", yanzu zai bani amsa. Ku tsaya ku gani. Kun gani, haka zai ta rubuta maka shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ok yan uwa, duka duka bidiyon namu a nan zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like, sannan ku yi share domin sauran yan uwa da yawa su amfana. A daidai nan nake cewa wassalamu alaikum.